Kaɗan.
Me yasa baka jin daɗin ta?
Banda kashe mutum ya kashe kai ne haramun ne. Dan da ban yi karatu ba, ina ganin da yanzu na samu wani na kashe shi, na kashe kaina. Dan ga in mutu ni ɗai, in kashe shi, in kashe kaina, sai in ga iyakar bura uba. To amma na san kashe kai, kisan kanka da kanka haramun ne. Ban iyawa. Ko na so in kashe kaina ban iya, ba wai zahin lumama kaina wuƙa nika ji ba, a'a, ban jin zahin in lumama zuciya ta wuƙa. In na mutu in ce ma Allah mi shi nika tsoro. Amma wallahi da na kashe kaina don ga bakin cikin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na kashe kaina. Dan ban ga amfanin mu ba duniya. Ko ma in zama kahiri a huta gaba ɗaya, in zama kahiri ni ma in zama annoba. In gani.
Ban gane kahuri kamar ya.
Yawwa, in ni ma in ƙi ma Allah, tunda ba a ma Allah, ni ma sai in ƙi ma Allah. Ai muna da yawa. Akwai waɗanda zan jawo mu haɗa kilif, mu haɗa group, mu tai mu ma mu samu abin nan da aka ɗan riƙa ana samun kuɗi, mu ma sai mu riƙa. To tunda ta kai haka, ya za a yi? Kam.
Idan ka ce kahuri, yawanci Bahaushe zai ce ƙila ka ba addinin Musulunci ne ko kuma mi kalmar ka nuhi?
Ba wai ina nuhin in ba addinin Musulunci ba, a'a, a'udhu billahi, ba haka nika nuhi ba. A'a, in sa ma zuciyata kahirci. In kira abokaina, duk mu zo mu haɗa kai. Mu ma mu yaƙi kanmu, dan ko annabawa sai da sun kai yaƙi, sannan sun ka samu 'yancin kansu. To mu ma mu haɗu mu yi yaƙin.
Kamar ku yaƙi wa?
Gwamnati. Duk wanda adda sa hannu ga gwamnati ya ƙara hawan mimbari yana cewa Allahu Akbar ko yana cewa APC ko PD, sai mun fara jeheke shi. Mu taso mu jeheke shi ya waɗo ga ma'aikatan shi, mu sare shi su halbe mu, mun yadda a yi haka ɗin. Kuma wallahi, wallahi sai an yi haka sannan ko muna gano muhimmancin mu, ko muna samun 'yancin mu.
Me ke sa zuciyarka kana jin wannan abun?
Abun da ka sa zuciyata tana ma wanga abun, duk abun da aka yi baka ganin ɗan mai kuɗi. Sai dai in ka diba, duk mu ne ɗiyan talakawa. To ina unhwani, an rena mana maro a yau. Su baka ganin ɗiyansu, sai dai mu, sai dai mu, mu ɗiyan talakawa. Sai na dawo gehe, na diba tsan, sai na riƙa addata, sai na ga ai ina iya rama. Sai na lallaɓa, sai na cin mai, sai na sare shi nan wurin. Sai an ka ta sare ƙarin kwana. Kaga na yi mugun abu. Kaga ban kyauta ba. Yanzu in na ta lahira mi zan ce ma Allah? Ba ni da magana.
Kenan wanda ya sare ka kun kashe shi?
Nan ko awa bai yi da sara na ba na kashe shi. Har Allah ila. To ya zan yi da rayuwata yanzu? Ina zani da alhakin shi? Duk da shi ya zo fara kashe ni, Allah ya bani sa'a shi ma na kashe shi. Amma ban kyauta ba. Su masu gidajen mu su wuce, mu mu mutu su su wuce. Sai Allah ya taƙaita wahala. Sai sun ka jaye sun ka ba mu wuri sai mun kawo ciki. Amma gashi nan ne an yi banza da mu.
To bayan an ma wannan sara, ya kuma aka ƙara ma sara na biyu?
Sara na biyu. Na zo muna cikin wagga tahiyar. Sai na ga na hango wasu abubuwa ga tahiyar kamar ba za a taimake mu ba. Sai na so in bar tahiyar. In koma ta tahiya. To abokaina su kuma ganin suka yi kamar in na bar tahiyar zan cutar da su. Su na lallaɓa sun ka sare ma wanga hannun. Tunda nan in na mutu, na mutu kahiri. Saboda ba addini ba ne. Kuma mun ka tai mun ka dawo, an kai biris da mu. Kai ma saran mara an kaman. Tun ƙarfe 2 na dare an ka sare ni, sai la'asar an kaman gyaran hannu. Kuma ba ni ɗaya an ka sara, mu kusan mu shidda an ka sara. Kuma an ka zo an ka tara hanya an ka cire ɗan Zamfara bai wuce ciki ba. Masu gidajen mu suna tasowa. Mun ka kai da ai abun kunya gwamma duk mu mutu. Mun ka taso mun ka tai mun ka tar inda bala'in yake. Da ne a mutu ɗin a yi ragas. Ce Allah annabi ba manyan kuɗaɗe ba ne. In an so guda an ka taɓa bani 50,000. So guda. Amma an samu rashin kunya da Allah ko Allah bai yahi man saboda na yi rashin kunya. Sai dai in na tuba waɗanda na san ni dai waɗanda na san na ma laifi. Tun da aƙila wasu na rayi. In ni tuba na tuba, ni dai Allah ya gani na tuba har ga rayuwata na tuba. Kuma na yarda na sani. Allah ya san mana. Duk waɗannan san na cuta. Zan ta in ci bi su ɗaya bayan ɗaya, in mutum bai nan, iyali ne na nan, in ba shi hankuri, in mai gwada mai cewa ai lokaci kaza, can lokaci kaza, abu da ya faru wuri kaza, ni ne. Dan girman Allah ka yi hankuri ka yahe man. Ko kahiri ne ina tsammanin ƙila ya yahe man. Saboda mene? Ya ga na dai gano na yi ladama. Kuma sannan in na ci gaba ɗora rayuwa ta haka, yanzu ka kama wanga sarin da an kaman da wanga. Ka dai ga hannuwa na ba su cire ba ko? Yawwa. To yanzu in na ce in rama, kai kana ganin ni yanzu in na cimma mutum zan sare shi ne da zai warke?
Ba zan raga, zan ta sara ne har sai ya mutu. To kaga ni ma in na kashe shi ina da laifi ga Ubangiji. Kuma sannan in na kashe shi ni ma za a biɗan ni. Kuma an ka zo biɗata tana iya ko a kashe ni ko in kashe. In kuma an kashe ni, abokaina su ma za su yunƙura su tai su kashe. To kaga akwai matsala.
A wani ɗan siyasa Abuja?
Ni kawai mu jan mu an kai. Ni ba mu san ko wurin wa za mu ba, kawai jan mu an kai. Ni ban san ko wurin wa za mu ba, dan ba mu ba ruwan mu da mu dai a dai ba mu. A dai ba mu na shaye-shaye.
To da an ka
Karatun addini kan alhamdulillah. Tun daga Bakara har Nasi. Na yi ƙawa'idi, na yi Ahallari, na yi Iziya, na yi Risala, na yi Kurɗabi, na yi Badamasi, na yi Ishiriniya.
Duk waɗannan duk ka yi karatu?
Duk na karanta su.
To a ɓangaren boko ha?
Ɓangaren boko kaga irin haka, ai nan kaga min ne ko, nan alif ne ko, nan ba ce, nan ra ce, nan dal ne, nan ta ce. To ina ɗan gane irin haka.
To yanzu me an ka rubuta?
A to kawai dai ina dai gano haka. Haka dai, amma ban gane abin da an ka rubuta.
Yanzu nan ko duk wanda za a yi da kai baka iya, duk da ka iya faɗin su kamar yadda kun kai da karatun a babbaƙu, amma yanzu baka iya karanta abin da an ka rubuta.
Wallahi ban iya karanta shi saboda ban samu taimako ba. Inda na samu taimako an ɗan sa ni makaranta ko da sati 2 ne. Wallahi ƙila ina tsammanin da na gane su.
Amma kuma da a ce da rubutun ajami ne ko da Arabiya, lahiya lau za ka
karanta. La ilaha illallah. Ai ina ganin ko wanda bai iya rubutu ba ya rubutu, in dai ya mai wasu kai ko ba wasali ka yi rubutu, ina gane abin da ka rubuta. A samu wasu 'yan canji haka, sai a miƙo mana. Sai a ce ai kun ji, kun ji, kun ji, kun ji abin da ka faruwa wuri kaza. To mu kuma in mun ka zo, ƴan abokanmu ne fa. Su ma sun san mu, mun san su. Amma kawai ya zaka ji ana ya, to ya, ubanka ya ci uwa tai, ubanka ya, kai ma ubanka ya ci uwa tai, sai kowa ya kwara makami. To nan ne fa zaka ga mai rabon wahala ya wahala. Saboda yanzu ka diba ni da can da kahin jarabawoyin rayuwa cin man. Ka ga wanga hannun, ina bakin insha Allah rabbi duk wari na, ba kowa zan buga ma hannuna ba, ɗai, biyu, uku bai kwanta ƙasa ba. Amma yau an waye gari, ka diba ka ga hannun ga sararre ne. Ka diba ka ga shi ma wanga ɗan takama da shi, shi ma an sare. To wallahi mi. Kuma gwamnati na kallo ta yi shiru. In je Magami, in ci kasuwannin wajejen mu haka, in dawo. Ranar na sau, na zo da sunan wanke, an ka ce na wani mutumi ne, a bashi abu ne. An ka anshi shanun gaba ɗaya, kuɗin fa ba nawa ba ne, akwai nau aro ni da na wani na innan mu na ƙara na tai na sau. Kuma ranar na fara sayan shanu da kuɗi na, amma an ka anshe shanun. Mun ka zo nan wurin an ka ta mana hanya, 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 an ka hana mana shanu. Na buga hanya kawai na samu kuɗi na yi Mali. Na je Mali na dawo. Na dawo na zauna gida. Bayan na zauna gida sai na ga dai ni dai na riga na saba samun kuɗi. Kuma ban iya sata. Amma na riga na saba samun kuɗi. Na dawo nan wurin ina zama haka kawai muna zama nan cikin abokai, sannan ko sigari ban sha. Ko sigari ban taɓa sha ba ga wannan time ɗin. Na dawo ina zama cikin abokai haka. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe sai an ka ɗan ja mu irin liƙon fasta haka. To sai an ka fara jan ra'ayina. Da mun ka tai na kusan Liƙon fasta siyasa.
Liƙon fasta me?
Wagga hudda ta wahala.
Tun wace shekara?
Tun kusan yanzu shekara nawa? Kusan shekara 3 ko 4. Kusan shekara 4 yanzu. An ka ja mu. Mun ka tai mun kai wannan liƙe-liƙen an ka ba mu, an ka ɗauki kuɗi an ka ba mu. To waɗannan kuɗin.
Kana tuna ko nawa an ka baka?
Ina tuna.
Nawa an ka baka?
Farko 2000 an ka fara bani. Liƙon fasta sai na fara shan sigari. In ni sha, in ni zo mun ka zo mun kai huɗu mun liƙon fasta na samu ƴan kuɗi na sai in tai in sau ƴan warare na da ɗan D5 ɗina haka da yadda ya zata haka da ƴan wiwi ɗita. Ka gane ku? Sai in zauna.
Duk waɗannan menene, menene sunayen menene?
Eh, wannan shi ita taba wannan irin rayuwa ta ɓaci ɗin nan, ka gane Wiwi.
Me a taba? Taba. Wiwi.
Wiwi, wagga wiwi. In rayuwarka ta ɓaci, in ka zo ka kunna ta ka koma gehe, sai ka ji hankalinka ya ɗan fara kwanta. Shi kuma fari abin da ya sa maka sha ne. In mun ka tashi in za a zo a rashin mutunci, saboda mu runce idon mu ba mu ganin mutuncin kowa, saboda mu ma ba a raga mana ba, sai mu jefa shi. To in mun ka jefa shi da kasan kahirai, haka muka jin zukatan mu, kuma ba mu jin magana kowa. Abin da mun ka to sai mu aikata shi. Wanga saran hannun da an kai, hili na wanda na biɗa da wahala ta, shi ni saida an kama aikin wanga hannun. Ni ni biɗe shi ba sisi guda ta siyasa cikin shi, babu ta. Ni ni biɗa abuna da kaina. Amma shi ni saida an kama aikin hannu. Ko kai ko ganin na ba a zo yi ba.
Subhanallah.
Ko sannu babu wanda ya ce.
Ko bayan an je Abuja?
Bayan an je Abuja an dawo.
Sai dai ka biya kuɗi an kama
Sai dai na biya kuɗi, wallahi tallahi an kama aiki. Yanzu haka abokin waɗannan. Time ɗin da na ganai ina da makami cikin gida, sai dai ƙofar gidanmu ne, unguwanmu ce. In na kashe shi nan ba mai ƙara ganin na da mutunci. Uwata tana iya samun matsala ga rayuwarta. Kuma sannan za a gano ashe ni ba mutumin kirki ba ne. Kuma in na ɗaga mai ƙafa ga wannan time ɗin, ni nuna in ruga da gudu in ta gidan ɗauko makami, yana iya tserewa. Ni gaban iya ɗaga mai ƙafa. Tunda har dai ƙofar gidanmu ya zo, kuma ban da makamin da zan faɗa da shi. Amma ni kuma ban iya ɗaga mai ƙafa. Son nake in kama shi, in riƙe shi, in buga shi ƙasa, in anshi makamin shi, in mai kahirci da shi.
Kamar Kamar ya?
Sai Allah bai bani. In sare, dan shi ya yanka man huska nan wurin. Ni kuma na so in samu sa'a tai, in na buga shi ƙasa ya hwaɗi, in anshi adda shi in sari tahin ƙafa tai. To sai Allah ba shi sa'a gare ni. Da ya kawo man sara, ya kawo man sara, ina sa cebur ina karewa. Sai ya saran man hannu. Ina duk da ya saran man hannu ma, ya kuma sare ni nan ga kafaɗa, ya kuma sare ni ga kai. A'a, ni duk ba saran naka ji ba. In samu in kama shi, in haɗa jikina da nashi. Shi nika so. In sa ƙulli in bubbuge shi. In gwada mai wancan hawa ba da ha ƙarami. Kawai sai kawai na ga fara ganin jini. Kawai na fara jin kaina ɗan fara abin ga. Amma da an ka gano ban da karatun bokon, sai aka mayar aka so. Kuma na yi da na sani, in ba na yi da na sani ba shege nake. Ina kiran ga ƴan uwana matasa, dan darajar Allah mu yi hankuri mu koma makaranta. Wallahi rashin karatu bala'i ne. Wallahi rashin karatu bala'i ne. Kuma ina kira ga dan Allah da Annabi uwayenmu su taimaka mana, su taimaka mana iya gwargwado mu koma makaranta. Wallahi boko tana da amfani ga bawa. Bai ganewa sai ya girma. Wallahi bai ganewa sai ya girma. Da na sani zai yi sadda ya girma.
Yanzu kai kana cikin da na sani.
Ni na yi da na sani wallahi kan rashin karatun boko. Wallahi na yi da na sani. Ƙwarai. Zan kasa in samu naira 5, 10 ba tare da na taɓa kayan wani ba, dai sana'a ce wagga tauci ina buƙata. Kuma ina roƙon Allah ya bani. Kowace irin sana'a ce, kowace iri ce, in dai bata jaye ma shari'ar musulunci ba, ina iya yin ta. Kowane irin aiki ne in dai zan samu in taimaki kaina da uwayena.
Idan Allah ya taimake ka, ƙila ka samu wani kasuwanci ko wata madogara, yar ka taso ka rayu, za ka bari, ko in ce ka fara rayuwa, za ka bari 'ya'yanka su tafi haka nan?
Ni ai ina ganin insha Allahu rabbi, bi iznillahi rabbi, ni Allah ya hore man. Lallai zan yi hankuri in kai ɗiyana makaranta Muhammadiyya. Sannan zan yi hankuri su yi boko. Boko, in ɗana bai yi boko ba, bai yi Muhammadiyya ba, ina ganin ina iya mai da shi wurin Ubangijin da ya bani shi. Saboda mi? Gayyata su ya taso. Ni na yi da na sani wani faɗi ma kuma kaji. Wallahi ɗana in bai tsaya ya karatu ba tsakanin boko da Muhammadiyya, wallahi ina iya mai da shi wurin Ubangiji. To, bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sunana Nura Muhammad Magami.
Wace Magami?
Magami mai tarko, wa'in.
Wagga Magami mai tarko.
Magami mai tarko wa'in wadda ka san ta hanyar wanki. Na an ka haihe ni, na an ka haihe uwata, na an ka haihe ubana. Inna ma ta dawo nan garin da aure.
Mahaifiyarka ta dawo garin Gusau.
Mahaifiyata ta dawo nan Gusau da aure. Ni kuma babanmu ya ɗauko ni ya kawo nan Gada Biyu karatu daga ni har ƙanina. Lallai gwargwaro.
Karatun mi, na addini ko kuma na boko?
Karatu na addini. Gwargwaro kuma alhamdulillahi. Dan mun samu tun daga ni har ƙanina. Mun ka dawo nan wurin uwayenmu, wurin innanmu. To babu taimako irin na rayuwa haka nan. Ita dai mace ce. Sannan shi babanmu kuma ba shi ba abin nan a gare ba. Balle a samu makarantar boko mu ci gaba da karatu.
Kenan ba ku yi makarantar boko ba?
A, ban taɓa boko ba ni. Ban taɓa zuwa ko hanyar da aka bi a taimako boko ni ban binta.
Saboda me?
Saboda abun na ci man rai ne.
A'a, asali an taɓa saka boko ɗin ko ba a taɓa saka ba?
An taɓa sa ni boko, sai naka gani ana nuna bambancin da mai kuɗi da marasa kuɗi, da ɗan talaka da ɗan mai kuɗi, ana nuna bambanci.
Kamar yaya?
Yawwa, in mun ka zo makarantar, mu in mun kai abu ɗan kuskure ɗan kaɗan, sai a bi nuna biyar uku za a kore mu makaranta. Amma su yaro ba zai ma zo makarantar ba. Sai lokacin unhwana ya yi sai ka ga ya zo, amma ba za a ce mai ƙanzil ƙala ba. To ni kuma wanga abin sai ya ci man rai. Sai kawai na ga makarantar ta ma hita na banyi. Na yi so in zauna haka nan ɗin har rayuwata ta ƙare.
Tun yaushe an ka saka makaranta? Yanzu za ka kai shekara nawa?
Yanzu an kusan shekara 17, shekara ta 26 duniya.
Yanzu haka?
Eh, 26. To an kusan shekara 17 da sani makarantar. Ganin wannan abun tun ban da hankali. Na ga wannan abun kuma na hango abun da aka nuhi. Ana nuhin mu mu zauna haka. Su ɗiyansu su yi karatu, su sun yi karatu sun mulke mu. Ɗiyansu su ma su yi karatu su mulke mu. To ni na riga na gano da haka. Saboda haka Insha Allahu rabbi abin da ya sa ni gano yanzu ka diba ka gani.
Tun kana ƙarami.
Ni matashi ne. Ko yanzu karatu bai gagara gare ni ba, amma ban samu taimako ba. Na dawo na koma ina sana'ar shanu. Nan ne in je Magami in ci kasuwannin wajejen mu haka in dawo. Ranar na sau na zo da sunan wanke an ka ce na wani mutumi ne a bashi abu ne. An ka anshi shanun gaba ɗaya, kuɗin fa ba nawa ba ne, akwai nau aro ni da na wani na innan mu na ƙara na tai na sau. Kuma ranar na fara sayan shanu da kuɗi na, amma an ka anshe shanun. Mun ka zo nan wurin an ka ta mana hanya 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 an ka hana mana shanu. Na buga hanya kawai na samu kuɗi na yi Mali. Na je Mali na dawo. Na dawo na zauna gida. Bayan na zauna gida sai na ga dai ni dai na riga na saba samun kuɗi kuma ban iya sata. Amma na riga na saba samun kuɗi. Na dawo nan wurin ina zama haka kawai muna zama nan cikin abokai, sannan ko sigari ban sha. Ko sigari ban taɓa sha ba ga wannan time ɗin. Na dawo ina zama cikin abokai haka. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe sai an ka ɗan ja mu irin liƙon fasta haka. To sai an ka fara jan ra'ayina da mun ka tai na kusan Liƙon fasta siyasa.
Liƙa fasta mi?
Wagga hudda ta wahala.
Tun wace shekara?
Tun kusan yanzu shekara nawa? Kusan shekara 3 ko 4. Kusan shekara 4 yanzu. An ka ja mu. Mun ka tai mun kai wannan liƙe-liƙen an ka ba mu, an ka ɗauki kuɗi an ka ba mu. To waɗannan kuɗin.
Kana tuna ko nawa an ka baka?
Ina tuna.
Nawa an ka baka?
Farko 2000 an ka fara bani. To na daɗe ban riƙa su ba. Sai na ji daɗi. Na ji daɗi ƙwarai da na samu waɗannan kuɗin. To wan sa haki kuma. Bayan an kwan biyu an ƙara jan mu. An ka tayar mu sai an ka ba mu 5,000 5,000. Mun ka ta taya. A haka nan, a haka nan, a haka nan kawai sai ma na bar zama irin zaman banzan nan saboda mi in muka zauna ga mu dai zaman banza muna zazzaune. Amma baƙin ciki kamar ya kashe mu. Su da ta unguwa suna ganin kamar ba mu san ciwon kanmu ba. A ƙyale mu a zura mana ido. Su ɗiyansu su an na ƙwarai. Mu ana nuna mana mu bare ne, mu ba mu da kyau. Rayuwar mu ba ta da kyau. Amma su suna nuna nasu na ƙwarai ne. Mu 'yan iska ne. To wanga iska ɗan iskancin da aka ce mana mu 'yan iska, mu 'yan iska, ba a mana addu'ar shirya sai dai a taɓa mu. In mun wuce sai ka ana ga ka gansu can su ne. Ɗan gidan wane, ɗan gidan wane ne. Wanga abun yana ci mana rai. Saboda duk matashi, duk matashi yana baƙin cikin ya wuce. Duk yadda ya lalace a ce kai ka gan shi can. Bai kamata a yi haka nan ba. Allah ya shirya. Ko kuwa na kayi abin da ba daidai ba, zo kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Kaga ba ai ga soyayya ce ba ƙiyayya ba. Amma ka wuce an ɓace ka. An ce ma ɗan iska. An ce ma Allah ya ebe ma. Kai baka ba tare da ka sani ba. To yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe ana cewa Allah ya tona maka asiri, Allah maka mi, Allah ya maka mi. Yau da gobe wannan addu'ar da aka yi Allah karɓa zai. To sai ka zo ka zama ɗan iska. Kuma da ka zama ɗan iska.
Lokacin da ka fara liƙa fasta.
Eh.
Daga liƙa fasta sai aka koma mi?
Daga liƙon fasta sai na fara shan sigari. In ni sha, in ni zo mun ka zo mun kai huɗu mun liƙon fasta na samu 'yan kuɗi na sai in ta in sau 'yan warare na da ɗan D5 ɗina haka da yadda ya zata haka da ƴan wiwi ɗita. Ka gane ku? Sai in zauna.
Duk Waɗannan menene sunayen menene?
Eh, wannan shi ita taba wannan irin rayuwa ta ɓaci ɗin nan, ka gane ku?
Me a taba? Taba.
Wiwi.
Wiwi.
Wiwi, wagga wiwi. In rayuwarka ta ɓaci, in ka zo ka kunna ta ka koma gehe sai ka ji hankalinka ya ɗan fara kwanta. Shi kuma fari abin da ya sa maka sha ne. In mun ka tashi in za a zo a rashin mutunci, saboda mu runce irin mu ba mu ganin mutuncin kowa saboda mu ma ba a raga mana ba. Sai mu jiwa shi. To in mun ka jiwa shi da kasan kahirai haka muka jin zukatan mu kuma ba mu jin magana kowa, abin da mun ka to sai mu aikata shi. To amma yanzu ni dai na gane.
Kayan mu je ga magana kai dai ka gane.
Eh.
A shin tsakanin ku matasa ne wani abu ka faruwa ku yi faɗa da juna, ko kuma wasu mutane ne ka tura ku kuma wasu abin da ba daidai ba?
Alhamdulillahi, yar aka mana in mun ka zo ga wurin siyasa ko irin mai gidan mu in an rena mai wayo, ka gane ku, sai a zo a samu wasu 'yan canji haka, sai a miƙo mana, sai a ce ai kun ji, kun ji, kun ji, kun ji abin da ka faruwa wuri kaza. To mu kuma in mun ka zo ƴan abokanmu ne fa, su ma sun san mu, mun san su, amma kawai ya zaka ana ya to ya ubanka ya ci uwa tai, ubanka ya kai ma ubanka ya ci uwa tai, sai kowa ya kwara makami. To nan ne fa zaka ga mai rabon wahala ya wahala. Saboda yanzu ka diba ni Da can da kayan jarabawan rayuwa cin man. Kaga wanga hannun, ina bakin insha Allah rabbi duk wari na ba kowa zan buga ma hannuna ba, ɗai biyu uku bai kwanta ƙasa ba. Amma yau an waye gari ka diba ka ga hannun ga sararre ne. Ka diba ka ga shi ma wanga ɗan takama da shi, shi ma an sare. To wallahi mi kuma gwamnati na kallo ta yi shiru. Shin ni yanzu
A wannan abubuwan da kuke yi, a shin kuɗin da aka ba ku wasu manyan kuɗaɗe ne?
Na rantse da Allah annabi ba manyan kuɗaɗe ba ne. In an so guda an ka taɓa bani 50,000 so guda, amma an samu rashin kunya da Allah ko Allah bai yahi man saboda na yi rashin kunya. Sai dai in na tuba waɗanda na san ni dai waɗanda na san nama laifi. Tun da aƙila wasu na rayi. In ni tuba na tuba, ni da Allah ya gani na tuba har ga rayuwata na tuba. Kuma na yarda na sani. Allah ya san mana. Duk waɗannan san na cuta zan ta in ci bi su ɗaya bayan ɗaya. In mutum bai nan, iyali ne na nan, in ba shi hankuri, in mai gwada mai cewa ai lokaci kaza can lokaci kaza abu da ya faru wuri kaza ni ne, dan girman Allah ka yi hankuri ka yahe man. Ko kahiri ne ina tsammanin ƙila ya yahe man. Saboda mini ya ga na dai gano na yi ladama. Kuma sannan in na ci gaba ɗora rayuwa ta haka yanzu ka kama wanga sarin da an kaman da wanga. Ka dai ga hannuwa na ba su cire ba ko? Yawwa. To yanzu in na ci in rama, kai kana ganin ni yanzu in na cimma mutum zan sare shi ne da zai warke? Ba zan raga, zan ta sara ne har sai ya mutu. To kaga ni ma in na kashe shi ina da laifi ga Ubangiji. Kuma sannan in na kashe shi ni ma za a biɗan ni. Kuma an ka zo biɗata tana iya ko a kashe ni ko in kashe. In kuma an kashe ni, abokaina su ma za su yunƙura su tai su kashe. To kaga akwai matsala.
A ga jikin fara wannan a banga siyasa aka ce mata ko ta'addanci ko kuma sara suka, me kuka kiranta?
A mu wannan kawai muna kiran shi rashin aikin yi.
Rashin aiki.
Rashin aiki.
To fara wannan abin cikin shekara 4 an sare ka kamar suna?
Kam wallahi wallahi an saran da yawa.
Da ina da ina an ka sare ka?
Ka dai ga fes, ka ga sara ga yanan ga goshi. Ka ga yanka nan ga yanan ga fuskata. Ka ga wani sara nan. Eh. Sannan nan akwai wani sara na nan. Dan ina da ma riga sanyi ne da kuturu ne ni yanzu. Ka ga wani sara nan ga wanga yatsan. Ka ga wannan ga wanga hannun na baya. Ka ga wannan ciki. Ka ga wani sara nan wurin. Sannan in yanzu na buɗa maka nan zaka ga sabon sara. Kuma baya na sara ne.
A ya an ka fara saranka?
Yadda an ka fara sara na, Abuja mun ka tai. Mun tafi Abuja.
Wace shekara?
Wace shekara ma ce? Bari in gani.
Wurin me kun ka je Abuja?
Foundation.
A wani ɗan siyasa Abuja?
Ni kawai mu jan mu an kai. Ni ba mu san ko wurin wa za mu ba. Kawai jan mu an kai. Ni ban san ko wurin wa za mu ba. Dan ba mu ba ruwan mu da mu dai a dai ba mu. A dai ba mu na shaye-shaye.
To da an ka ja ku an kai ku Abuja.
Eh.
Me ya faru?
Da an ka ja mu an kai Abuja an ka fara sara na ga wanga yatsan.
Ok, Abuja an ka fara saran ka. Abuja duk abin da aka yi Zamfara ba a taɓa saran ka ba.
Ba a taɓa yi ne ba. Abuja an ka fara sara na ga
To Zamfara da waya da an ka kai ku Abuja, me an ka ce ku yi?
Yawwa, da an kai mu Abuja an ka ce mu ƙara mutuncin fati. Gan mu yadda a ci ma fati mutunci. Mun ka ce to yayi daidai. To kaga Abuja akwai ma'aikata ƙwarai. Akwai sojoji, sai sojojin sun ka bi suna anshe mutanen makamai. Sai mai gidanmu sai anshi sauran makaman da ga mutanenmu saboda mi ga a anshe kuma bala'i ya zo a cuce mu. Ni kuma sai ni ce ni gaskiya ban ba da tau. Sai sun ka ce to in bar cikin su, sai na bar cikin su, sai na koma can gehe na kwanta ina kallon komi. To akwai wani yaro abokinmu dan kankanbu Maciɗo. Shi ya ga an biyo wani, yan Kaduna sun biyo wani suna biɗatai. Ba mu san abin da haɗo su da shi ba. Shi kawai sai tashi ya shiga mai faɗan. Da ya shiga mai faɗan bai da hitila, bai da takalmi, sai suna da haska mai hitila suna da daga mai ƙafafu, sai ya rugo da gudu. Ni kuma sai na hito sai na tsaya gaban shi, sai na ce riba man bayana gaya wani ya biyo ta bayana ya cutan. Ya ce min to yayi daidai. Suna haska mana hitila ka, suna haska mana hitila, suna da ƙahon sun dai hankali na ko tashi bai ba, ina kallon su saboda akwai sololi. Can muna nan wurin kawai sai ni ji sara ga wanga yatsan. Ko da ɗago haka sai na ga yatsan i lalle ya saru. Kuma wanda ya sare ni ga can ya ruga da gudu ya koma bayan wata mota ya tsayi. To bai san na gane ba. Sai na ƙyale shi. Sai na dawo gehe na diba yatsan, sai na riƙa addata, sai na ga ai ina irama. Sai na lallaba, sai na cin mai, sai na sare shi nan wurin. Sai an ka ta sare ƙarin kwana. Kaga na yi mugun abu.
Kaga ban kyauta ba. Yanzu in ta lahira mi zan ce ma Allah? Ba ni da magana.
Kenan wanda sare ka kun kashe shi.
Nan ko awa bai yi da sana na wani kashe shi. Har Allah ila. To ya zan yi da rayuwata yanzu? Ina zan da alhakin shi? Duk da shi ya zo fara kashe ni, Allah ya bani sa'a shi ma na kashe shi. Amma ban kyauta ba. Tunda nan in na mutu, na mutu kahiri. Saboda ba addini ba ne. Kuma mun ka tai mun ka dawo, an kai biris da mu. Kai ma saran mara an kaman. Tun ƙarfe 2 na dare an ka sare ni, sai la'asar an kaman gyaran hannu. Kuma ba ni ɗaya an ka sara, mun kusan mu shidda an ka sara. Kuma an ka zo an ka tara hanya an ka cire ɗan Zamfara bai wuce ciki ba. Masu gidajen mu suna tasowa, mun ka kai da ai abun kunya gwamma duk mu mutu. Mun ka taso mun ka tai mun ka tar inda bala'in yake. Da ne a mutu ɗin a yi ragas. Su masu gidajen mu su wuce, mu mu mutu su su wuce. Sai Allah ya taƙaita wahala. Sai sun ka jaye sun ka ba mu wuri sai mun ka wuce ciki. Amma gashi nan ne an yi banza da mu.
To bayan an ma wannan sara, ya kuma aka ƙara ma sara na biyu?
Sara na biyu. Na zo muna cikin wagga tahiyar. Sai na ga na hango wasu abubuwa ga tahiyar kamar ba za a taimake mu ba. Sai na so in bar tahiyar. In koma ta tahiya. To abokaina su kuma ganin suka yi kamar in na bar tahiyar zan cutar da su. Su na lallaɓa sun ka sare ma wanga hannun. To da sun ka saran sai sun ka bar garin. Bayan sun bar garin suna buƙatar su dawo gida, har yanzu ba su gida. Suna buƙatar su dawo gida. To ya za a yi su dawo gida ina raye? Ganin suka yi kamar ba zan bari ga Allah ba sai na rama. To shine an ƙara dawowa a samu a sare ma wanga hannun ko a kace man shi ko a kace man wanga. A masakanta ni yarba abin da naka iya yi. Ko ina kallon wanda ya sare ni sai dai in bashi da Allah. Sai Allah ya taƙaita man wahala, saran bai kace man hannu ba. Shine
Yanzu abokanka su ne ma ga aika aika?
Yanzu abokaina babu wanda ban san uwa ta ba, babu wanda ban san uba ne ba. In ma ba ka sani ba, wanda ma fara sara na kai in ba ka sani ba sai ka ce da uwa ta ta haihe ni, saboda kullum ina gidansu. Amma an ka zo an ka shiga tsakani kan kuɗi, kan rashin aikin yi, mun ka an ka haɗa mu haɗawa mu wa mu. Ba mu
Yanzu yana wata jam'iyyar siyasa ce can, kai kana wata jam'iyyar siyasa ko
A'a, jam'iyya guda muke. Ni dai nuna zan barin jam'iyyar. Saboda mi irin abubuwan da aka samu sun yi yawa. Sai in ga kuma mu ɗaya aka
Ita wannan jam'iyyar da za ka bari ka koma wata, to su 'ya'yan waccan jam'iyyar kaga ana masa wani abu ne wanda hina ku?
A'a, ka san ko me ya burge ni da jam'iyyar? Alhamdulillah. Jam'iyyar abin da ya burge ni da ita PDP ce. Abin da ya burge ni da ita ba a taɓa ce mana mu zo a yi tashin hankali ba. Abu na farko. Sannan uwayenmu abin da muka aikata ba su so. To ni kuma shi ya tara ma hankali, duk abin da zai sa in tara ma uwaye na hankali ina gudu ne. To ni kuma na ganin da wakka ta dai in an ka ci gaba da yinta to ba zan barin tara ma uwaye na hankali ba. To in sun ka mutu ko in na mutu, na mutu cikin hushin Ubangiji, na mutu cikin hushin uwaye na. In kuma sun ka mutu, sun mutu da hushina.
To a can waccan jam'iyyar da ka ce kila ka so ka koma, to ita a jam'iyyar babu ire-iren ka wanda ka irin wannan aka sawa suna irin waɗannan abubuwan?
Ni dai ko akwai su ban san su ba. Akwai su ni ban san su ba.
Waɗannan su ne sare-saren da an kama kenan tun da ka fara wannan hulɗar.
Wallahi wallahi, saboda wallahi lahiya ta lau. Na sha bala'in Allah ko dambe ina ci da kaina. Da dambe wallahi wallahi ina ci da kaina. Amma sakan siyasa ka je na koma. Banda Allah ya taƙaita man wahala ma ƙila da yanzu ƙashi na ya fari.
A karatun addini baki ina ka tsaya?
Kan karatun addini kan alhamdulillah. Tun daga Baƙara har Nasi. Na yi ƙawa'idi, na yi Ahallari, na yi Iziya, na yi Risala, na yi Kurɗabi, na yi Badamasi, na yi Ishiriniya.
Duk waɗannan duk ka yi karatu?
Duk na karanta su.
To a ɓangaren boko ha?
Ɓangaren boko kaga irin haka, ai nan kaga min ne ko, nan alif ne ko, nan ba ce, nan ra ce, nan dal ne, nan ta ce. To ina ɗan gane irin haka.
To yanzu me an ka rubuta?
A to kawai dai ina dai gano haka. Haka dai, amma ban gane abin da an ka rubuta.
Yanzu nan ko duk wanda za a yi da kai baka iya, duk da ka iya faɗin su kamar yadda kun kai da karatun a babbaƙu, amma yanzu baka iya karanta abin da an ka rubuta.
Wallahi ban iya karanta shi saboda ban samu taimako ba. Inda na samu taimako an ɗan sa na makaranta ko da sati 2 ne. Wallahi ƙila ina tsammanin da na gane su.
Amma kuma da a ce da rubutun ajami ne ko da Arabiya, lahiya lau za ka
La ilaha illallah. Ai ina ganin ko wanda bai iya rubutu ba ya rubutu, inda ya mai wasu kai ko ba wasali ka yi rubutu, ina gane abin da ka rubuta. Ko yanzu.
To yanzu ya kaka jin rayuwarka?
Na ji rayuwata ba daɗi. Ba daɗi saboda mi an yi biris da mu.
An nuna mun ba mu da unhwani. Kuma sannan ga waɗanda aka ja mu, ashe sai muna lahiya aka yi da mu. In ba mu lahiya biris aka yi da mu.
Yanzu kenan ne bayan da ka samu waɗannan matsalolin ta farko, a su 'yan siyasa suna kai ka asibiti, ko dai ka faɗi cewa farkon matsalar da ka samu a tun ƙarfe 2 na dare sai ƙarfe nawa an ka kai ka asibiti?
4. Sai la'asar 4.
Tun ƙarfe nawa na
Tun ƙarfe 2 na dare an ka saran man yatsa, sai ƙarfe 4 na marece an ka gyara man. Wanga saran hannun da an kai, hili na wannan na biɗa da wahala ta shi ni saida an kama aikin wanga hannun. Ni ni biɗe shi, ba sisi guda ta siyasa cikin shi, babu ta. Ni ni biɗa abuna da kaina, amma shi ni saida an kama aikin hannu. Ko kai ko ganin na ba a zo yi ba.
Subhanallah.
Ko sannu babu wanda ya ce.
Ko bayan an je Abuja?
Bayan an je Abuja an dawo.
Sai dai ka biya kuɗi an kama
Sai dai na biya kuɗi, wallahi tallahi an kama aiki. Yanzu haka ka gani nan wuri, ina son inda nake ba gidan ubana bane, ina son in samu gida ko kwano. Ina da hili, ko yanzu ina da hili guda, amma ya za in samu ko da kwano ne in dan killace shi in koma ta can? Babu. Zuciyata ma na dan ba su wata, na dan bani wasu ma in shawarwari, wai ko ma in zama kahiri a huta gaba ɗaya, in zama kahiri ni ma in zama annoba in gani.
Ban gane kahuri kamar ya?
Yawwa, in ni ma in ƙi Allah, tunda ba a ma Allah, ni ma sai in ƙi Allah. Ai muna da yawa, akwai waɗanda zan jawo mu haɗa clip, mu haɗa group, mu tayi mu ma mu samu abin nan da aka ɗan riƙa ana samun kuɗi, mu ma sai mu riƙa. To tunda ta kai haka, ya za a yi kam?
A idan ka ce kahuri, yawanci Bahaushe zai ce ƙila ka ba addinin Musulunci ne ko kuma mi kalmar ka nuhi?
Ba wai ina nuhin ba addinin Musulunci ba, a'a, auzu billahi, ba haka nika nuhi ba. A'a, in sa ma zuciyata kahirci, in kira abokaina duk mu zo mu haɗa kai, mu ma mu yaƙi kanmu, dan ko annabawa sai da sun kai yaƙi sannan sun ka samu 'yancin kansu. To mu ma mu haɗu mu yi yaƙin.
Kamar ku yaƙi wa?
Gwamnati. Duk wanda adda sa hannu ga gwamnati ya ƙara hawan mimbari yana cewa Allahu akbar ko yana cewa APC ko PD, sai mun fara jeheke shi. Mu taso mu jeheke shi, waɗo ga ma'aikatan shi, mu sare shi su halbe mu. Mun yadda a yi haka ɗin. Kuma wallahi wallahi sai an yi haka sannan ko muna gano muhimmancin mu ko muna samun 'yancin mu.
Me ke sa zuciyarka kana jin wannan abun?
Abin da ka sa zuciyata tana ma wanga abin, duk abin da aka yi baka ganin ɗan mai kuɗi, sai dai in ka diba duk mu ne ɗayan talakawa. To ina unhwani an rena mana maro a yau. Su baka ganin ɗayansu, sai dai mu, sai dai mu ɗayan talakawa. Uwayenmu suna can suna gona, mu kuma muna nan muna masa harkar siyasa, muna masa banga siyasa, ana ɓacin mu, ana ce mana 'yan iska, kuma sun yi banza da mu. Yanzu akwai kai, akwai wanda ka son a ce ɗana ɗan iska? Saboda Allah.
Ba wanda ka so.
Amma ga mu nan mu ana ɗaukar mu 'yan iska, 'yan iska, wai mu 'yan iska ne, wai mu 'yan matasa da an ganka dai kawai kai ɗan iska ne.
A sara na biyu.
Eh.
Bayan an sare ka.
Eh, bayan an ma wanga saran.
Eh, na biyu an kama.
Za a yi wanga. Eh.
Me ya kasance?
Yawwa, ina wanga hannun sannan yana lahiya lau. Da na gari harkar dai baƙin cikin garin nan wajejen jihar Zamfara ba zai ƙare ba. Sai na tattara kayana sai na yi kudu. Dan ta yi kudu ban san kowa ba, ko ban san inda zan sauka ba. Kawai sai na cimma irin ruhun haka mai shayi, sai na mai sallama. Mun ka gaisa da shi, sai in ce mai Allah taimako naka nema, sai ce kamar nami. Na ce in samu in kwanta nan wurin, in sahiya ta waye zan ta in ɗan biɗi aiki, zan aje jakata nan wurinka. Aiki ko wani iri ne, ko da kwasar kashi ne zan yi, dan dai in kare maka kaina walakanci. Sai ya ce man to yayi daidai in kwanta. Ni kwanta, sahiya ta waye ni hito, ina yawo, ina yawo, ina yawo, ban karya ba kusan ƙarfe 2, sai ni cimma wasu ƴan gwangwan. Sai in ce Allah sana'a ga taku tana burge ni, dan Allah ku sa ni cikin ku, kuma a koya man gari, wani ya ja ni mu tai da shi ya gwada man gari, ni ma in samu in riƙe kaina. Shi ke ne sai sun ka ce to yayi daidai babu matsala. Sai na bi su. Da na bi su tun muna za muna irin tsintar kwali haka, roba, ɗigi, kai sauransu dai haka, ƴan kaya dai haka. Tun ban gano abin da aka tsinta ba, har ta kai in mun ka tai mun ka tsinto tare da ni da abokin aiki na, sai a zazzage, sai in ga an cire wanga daban, wanga daban, wanga daban, wanga daban. Akwai na 150 kilon shi, akwai na 100 kilon shi, akwai na 200 kilo, akwai na 400. Yawwa, sai ni ga to ai wanga inda ma a ce tun can da tun sadda hannuna na lahiya lau, irin wagga sana'ar na samu, da rayuwa ta bata ta gayyara ba.
Sai kawai na riƙe wannan sana'a. Da na riƙe wannan sana'a sai na zauna, ba wani samu ba ne na kai, alhamdulillah na riƙe kaina. Zan iya sayan riga, zan iya sayan wando, zan iya ci abin da naka so. Kuma sannan da ran da Allah hore man in taimaki uwayena. Suna ina can in kira wa ga abin da Allah hore man, ku turo in tura maku. Na riƙe rayuwata. To muna nan ne kawai sai mai garin mu sai an ka samu wata kwangila haka, ƙaho na shanu. Sai mai garin mu sai ya ce to tunda an samu wagga damar ta zo, ga a yi wasa a tai a biɗo ƙaho. Ya ba mu kuɗi, ya ce mana kowa ya tai jihar su ya biɗi ƙaho. Sai mun ka ce mai to yayi daidai, babu matsala. Sai na hau mota, dan ni ɗan Zamfara inda yake. Sai na hau mota sai na dawo, ko na dawo sai na zo nan Kwata. Ko na zo Kwata, ashe wani mutum ne ɗan Zaria. Shi ma ya ji wannan kwangilar. Sai nan Kwata sai ya ce duk ƙahon da an ka yanka zai sayi. Ya sayi a tara mai ko ya kai tirila nawa. To ni kuma na riga na ma oga alƙawali kuma na zo. Kaga bai yiwuwa in koma empty. Sai na ɗan tsaya na samu buhu uku. Ana gobe, wai banda gobe zai turo min da kuɗi in biya waɗannan buhun uku. In loda su ga mota in koma. Wanga ƙaddarar ta faru da ni. Kuma ba wai zaune nake ba, kuma ba wai ni takale ta ba, a'a. Ina irin bugun kwalbatin gar akai. Wagga damar da an ka ɗan samu ana ɗan cire ɗan rodi.
Irin da Aikin gar gwamnatin Zamfara ke yi sai ana.
Yawwa, shi na kai. Shi na kai. Ina nan ina yi, ina nan ina yi kawai sai na ga abokin waɗannan. Time ɗin da na ganai ina da makami cikin gida, sai dai ƙofar gidanmu ne, unguwanmu ce. In na kashe shi nan ba mai ƙara ganin na da mutunci. Uwata tana iya samun matsala ga rayuwarta. Kuma sannan za a gano ashe ni ba mutumin kirki ba ne. Kuma in na ɗaga mai ƙafa ga wannan time ɗin, ni nuna in ruga da gudu in tai gida in ɗauko makami, yana iya tserewa. Ni ga ban iya ɗaga mai ƙafa. Tunda har dai har ƙofar gidanmu ya zo, kuma ban da makamin da zan faɗa da shi. Amma ni kuma ban iya ɗaga mai ƙafa. Son nake in kama shi, in riƙe shi, in buga shi ƙasa, in anshi makamin shi, in mai kahirci da shi. Sai Allah bai bani.
Kamar Kamar ya?
In sare, dan shi ya yanka man huska nan wurin. Ni kuma na so in samu sa'a tai. In na buga shi ƙasa ya hwaɗi, in anshi adda shi in sari tahin ƙafa tai. To sai Allah ba shi sa'a gare ni. Da ya kawo man sara, ya kawo man sara, ina sa cebur ina karewa. Sai ya saran man hannu. Ina duk da ya saran man hannun wa, ya kuma sare ni nan ga ƙafa, ya kuma sare ni ga kai. A'a, ni duk ba saran naka ji ba. In samu in kama shi, in haɗa jikina da nashi. Shi naka so. In sa ƙulli in bubbuge shi. In gwada mai wancan hawa ba da haƙarami. Kawai sai kawai na ga fara ganin jini. Kawai na fara jin kaina ɗan fara abin ga. Sai na duka ina kallo ne kawai sai ya ruga da gudu ya tafi a tai. Ko ba a ce komi ba har yanzu.
Ya magana kai ka asibiti?
Magana kai na asibiti, a gare ni wanda zai kai ni asibiti? Uwaye na ƙaramin ƙarfi gare su, ni kuma sannan ban da abin da zan kai kai na asibiti.
To kenan wannan shi ya hana ka hukuma inda haka kasuwancin?
Wallahi shi tauye ni. Billahi allazi la ilaha illa huwa shi tauye ni. Dan in yau in samu taimako ga wanga hannun, yau a ce ya warke, wallahi gobe ban garin ga. To mi zan ɗauka? Sana'a mi ni kai? Ban sana'a, ban sayi, ban sayarwa. Sai ma in zauna ina ganin ma wari na ma da abu, sai in ga ma kamar in ta in yi sata ni ma in zo in sayi. Gwamma in ta in biɗa, tun da lahiya ta lau. Babu abun nan na rasa, yanzu nake da time ɗin biɗa. In na wuce wanga time ɗin ban iya biɗa. Amma ban samu taimako ba, an zura mana ido saboda mu 'yan iska ne.
A yanzu ya kaka jin rayuwarka?
Ni ya naka jin rayuwata yanzu babu daɗi.
Kana jin daɗin ta yadda take haka?
Ban jin daɗin ta ko kaɗan.
Me yasa baka jin daɗin ta?
Banda kashe mutum ya kashe kai ne haramun ne. Dan da ban yi karatu ba, ina ganin da yanzu na samu wani na kashe shi, na kashe kaina. Dan ga in mutu ni ɗai, in kashe shi, in kashe kaina, sai in ga iyakar bura uba. To amma na san kashe kai, kisan kanka da kanka haramun ne. Ban iyawa. Ko na so in kashe kaina, ban iya. Ba wai zahin lumama kaina wuƙa naka ji ba. A'a, ban jin zahin in lumama zuciya ta wuƙa. In na mutu in ce ma Allah mi, shi ne ka tsoro. Amma wallahi da na kashe kaina don ga baƙin cikin. Billahi allazi la ilaha illa huwa da na kashe kaina. Dan ban ga amfanin mu ba duniya.
Ban gane ba ga amfanin.
To me amfanin mu? Ba mu da shi, an ƙi taimakon mu ya karatu. Yau rayuwar ga in babu karatu ba ci gaba. Gaba aka mawa.
A to magana tun da ka samu ilimi na addini, ba ka ganin cewa akwai da dama ire-iren ka waɗanda ba su yi karatun boko ba amma suna na addini kuma suna ci gaba da rayuwarsu kamar kowa?
To gaskiya Shi karatun addini ai jama'a basu kamar ba su ɗauke shi da muhimmanci ba.
Kana daga cikin su kenan?
Ba haka ban cikin su. Ma'anar karatun addini, shi wanda ya karatun addini, ka gane ku, in dai bai dan samu dan ya boko ba ko ya take, in dai iya addinin kawai ya karanta, in dai bai dan ya boko ba ko ya take, za a cuce shi ɓangaren lissahi. Dan ni yanzu kaga in ta kudu ana cuta ta ɓangaren lissahi. Sai dai in bari ga Allah. Na san an cutan, ina ganewa, amma sai dai in yi shiru. Saboda mi? Ban yi karatun ba. Za a zo a rubuta haka ga takarda, a rubuta, a rubuta, a rubuta, ina kallo an rubuta, ina kallon cutar da aka man, amma saboda mi? Ban zauna ba makaranta an ka karantar da ni, balle in gano abin da aka nuni. Inda na zauna ni, to ina tsammanin ai ƙila ba mai cutata, ko an cuce ni kaɗan za a cutata, saboda mi? An san na sani. To amma da an ka gano ban da karatun bokon, sai aka mayar aka so. Kuma na yi da na sani, in ba na yi da na sani ba shege nake. Ina kiran ga ƴan uwana matasa, dan darajar Allah mu yi hankuri mu koma makaranta. Wallahi harshen karatu bala'i ne, wallahi harshen karatu bala'i ne. Kuma ina kira ga dan Allah na annabi, uwaye mu su taimaka mana, su taimaka mana iya gwargwaro mu koma makaranta. Wallahi boko tana da amfani ga bawa. Bai ganewa sai ya girma, wallahi bai ganewa sai ya girma. Da na sani zai yi sadda ya girma.
Yanzu kai kana cikin da na sani?
Ni na yi da na sani wallahi kan rashin karatun boko. Wallahi na yi da na sani ƙwarai.
Idan a kila kai yanzu a kila wani zai ga wannan bidiyo ya so ya taimake ka, kamar kala wani kala taimako haka so?
Yawwa, taimako na farko a fara taimaka man ga hannuna.
Ka warke kenan.
Yawwa, kaga lahiya ce wannan.
Yanzu kenan ko magani baka sha?
Ko magani, to ina nake da kuɗin sayan magani? Sana'an mi kai?
Tun yaushe an ka sassare ka?
Yau sati 3 cif.
Amma ko magani baka sha ga hannun?
Ni tun da na dawo asibiti, ko asibitin ma in nan mata taimaka man. Dan ba ran ta ba kila mara sai dai in yi musai. To ni kuma tun nan dawo asibiti na ga kawai dai tun da dai Allah ya taimake ni dai jinin nan ya ban manzo ba. Alhamdulillah. Ita dai ba wani ƙarfi gare ta ba, balle ta taimake ni. Ina in nan matsa mata na cuci ƴan uwana. Ban biɗo ba na bata abin da ta biɗa kuma ta kashe ma, kuma har yanzu da girma na. To ni shi yasa kawai nace mata ina zuwa ana man allura, kuma sannan ina sayan magani da kuɗi na. Da ya ban sayan magani dan ban da kuɗin sayan shi.
Ok, kai ka ce me ka ce mata?
Ce mata ni in nan mata ce na ke kwantar da hankalinki na wanga rubutun ta maganin da an ka rubutu maki, ba ni takardar. Ta ba ni takardar, sai ni ta ni ƙona takardar. Sai ni in ta ni dawo sai in ce mata na ta an man allura na samu sauƙi. Sai in gwada mata hannun, sai in ce ai kin gani, sai in dan mata da yan dabaru haka, irin in dan kwantar mata da hankali. Sai in ce mata na sha magani, ki ba ma magani in ka sha ba, allura aka ma, aman gwada nan, aman gwada nan kuma kullun. To sai a yanzu a haka haka ta kallon allura aka man, amma bata san ko magani ban sha ba, saboda dai in kwantar mata da hankali.
A yanzu to baya ga irin wannan taimakon na hannun naka ya warke, sai kuma wani kalar taimako da kila in ka same shi za ka iya canza rayuwarka daga ta baya, duk da kamar yadda mun kai magana da kai, kusan ka canza ma kaddara ce ta sa yanzu.
Kaddara ce.
Kamar wani irin kalar taimako kuma kaka buƙata wanda in ka same shi za ka dawo ka ci gaba da rayuwarka kamar kowa?
Yauwa, yanzu dai kaga ni in ce zan yi karatu yanzu in koma makaranta in zauna, kamar za a ɗan ta rigima da ni ne, saboda za a ɗan yi wasu abubuwa waɗanda kuma ban iya hankuri. Allah, ban iya hankuri, amma in samu taimako, in samu sana'a kowace iri ce.
Kowace kalar sana'a.
Kowace irin kalar sana'a ce, kowace iri ce, in dai zan kasa in samu naira 5, 10 ba tare da na taɓa kayan wani ba, dai sana'a ce wagga tauci ina buƙata, kuma ina roƙon Allah ya bani. Kowace irin sana'a ce, kowace iri ce, in dai bata jaye ma shari'a musulunci ba, ina iya yin ta. Kowane irin aiki ne in dai zan samu in taimaki kaina da uwayena.
Idan Allah ya taimake ka, kila ka samu wani kasuwanci ko wata madogara, yar ka taso ka rayu, za ka bari, ko in ce kai fara rayuwa, za ka bari 'ya'yanka su tafi haka nan?
Ni ai ina ganin insha Allahu rabbi bi iznillahi rabbi, ni Allah ya hore man, lallai zan yi hankuri in kai ɗiyana makaranta Muhammadiyya, sannan zan yi hankuri su yi boko. Boko in ɗana bai yi boko ba, bai yi Muhammadiyya ba, ina ganin ina iya mai da shi wurin ubangijin da ya bani shi.
Saboda mi gayyata su yana taso ni na yi da na sani wani faɗi ma kuma kaji wallahi ɗana in bai tsaya karatu ba tsakanin boko da muhammadiyya, wallahi ina mai da shi wurin Ubangiji, sai dai in yi abin kunya. Saboda mi akwai matsala ne, akwai matsala, ina hangowa ne, akwai matsala.
Menene kiran ka ga 'yan uwanka matasa ire-irenka waɗanda yanzu suke tasowa?
Yauwa, ina kira ga 'yan uwana matasa ire-ire na da waɗanda ba su kai ni ba da waɗanda sun kaɗara ni, da dan Allah dan Annabi mu haɗa kai, mu kwantar mu da uwayen mu da hankali. Abu na farko kenan. Sannan mu riƙa sallah, sannan mu rinƙa biyayya, sannan mu rinƙa zumunci, sannan mu nemi aikin yi, sannan mu ba zuciyar mu hankuri ga duk wani abu wanda muka ga ko cutar mu an kai, mu yi hankuri mu bar mu Allah. Allah bai kwana bai an gaji, ko cutar mu an kai mu yi hankuri mu bar mu Allah. Sannan duk abin da za mu aikata, in na alheri in na shiri, mu yi shawara da uwayenmu. In sun ce mu yi, mu yi. In sun ce mu bari, mu bari. Na san uwayenmu insha Allahu rabbi ko ba su san mu ba su kai mu ga harkar banza. To in ko mun kai haka, mun kai biyayya, ina tsammanin za mu ga riba ƙwarai.
Muna godiya, Allah ya samu dace.
Amin amin, na gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.